العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 17 ne ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 17 ga watan uku, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 72, wanda kuma akan wannan ayan za mu tashi insha Allahu cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki, ya mana agaji da taimako wajen karanta daidai da fassara daidai da kuma fahimtar daidai. Wannan karatu na zuwa ne daga wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Kafin mu shiga karatu, akwai tambayoyi guda biyu da za mu amsa insha Allahu. Kafin nan zan fara da a isar da ta'aziyya zuwa ga ɗaliban ilimi ire-irenmu da kuma dukkanin malamanmu a nan ƙasan da ƙasashen waje, bisa rasuwan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya da aka yi ɗazu da yamma a ƙasan Qatar, a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, wanda Allah ya karɓi rayuwan shi a wannan rana, wanda na san da yawa ba san shi ba masu kallo na da saurare, amma duk ɗalibin ilimi ya san shi da kuma manyan malamai. Yana cikin ragowar malaman hadisi na duniya da suka rage, yan kalilan wanda suka fi kowa ilimin hadisi, wanda Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, Allah ya kaddara ni na haɗu da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba a ainihin munasabat da yawa, kuma mun amfana da shi daidai gwargwado a matsayinmu na ƙananan ɗalibai wanda ba mu kai mu zama ma ɗalibansu ba. An haife shi a ƙasar Misra, wanda yake ba Misire ne, a garin Huwain da ke cikin jihar Kafar Sheikh, wanda kuma ya rasu a ƙasar Qatar saboda yana zama a can bayan waɗansu dalilai da ya sa ya bar ƙasar Misra. Abu Ishaq Al-Huwaini yana daga cikin manya-manyan malamai wanda hatta Imam Al-Albani, Allah mishi rahama, yake ishara zuwa gare su wajen tumbatsan sha ilimin hadisi. Idan yana magana kan hadisi, za ka ɗauka kamar shi ya halicci ilimin hadisin ba. An gane ko? Yake cewa ya yi wa Imam Al-Albani tambayoyi akan ilal. Ilal wani ɓangare ne daga cikin ilimin mukan hadisi, sama da tambaya 200 yana tambaya, Albani na ba shi amsa. Ina fata an gane. Daga nan zaka zane zurfin ilimin shi. Wanda zai tambaya 200, kasan ba ƙaramin malami ba ne ba. Ko tambaya 20 aka ce kai, an haɗa ka da aiki, sai dai kai tambayan abin da ba shi da amfani. To da farko dai muna ta'aziyya ga abokan shi, wanda a ɗazu akwai wani daga cikin manyan malaman ƙasar Misra, a Sheikh Muhammadu Hassan, a jiya na ga an sanar zai lacca yau a ƙasar Kuwait. To kuma Sheikh Hassan dama duk inda zai karatu a Misra, musamman a Alkahira, a Cairo, duk nisan wurin sai na je, ina kuma bibiyan shi har zuwa yau duk inda zai karatu. To sai na gaji an ba da sanarwa zai lacca a Kuwait a wani masallaci a yau. To sai zama time din daidai bayan sallar magariba ne ana. Ina dawo masallaci na kunna ina kallo, sai aka zo ake gaya mishi rasuwan Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ya ainihin fashe da kuka. To muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Hidiman da suke wa hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya saka musu da mafificin sakamako. Akwai kuma wanda ya aiko da buhun shinkafa guda biyu zuwa ga kwamitin marayu. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi lada. Har yanzu ƙofa tana buɗe, wannan kwamitin na marayu suna karɓan taimako. Tambayan da muke da shi guda biyu. Tambaya na farko yana tambaya dangane da ana sallah sai aka yi ruku'u, shi bai sani ba. A ƙwarai da gaske wannan lalle Jagaba ya ja shi sosai, amma za ku ji akwai wanda shi kuma ya fi wannan ma. To ya ce ana sallah, aka yi karatu da sura da kuma aka yi ruku, aka ɗago, sai da aka je sujjada, wai sai duba ba wanda yake tsaye sai shi. Ya ga shi kaɗai yake tsaye. Kaga wannan yayi nisa. To ya matsayin sallan shi yake? To a wannan lokacin abin da malamai suka ce, idan ana sallah wani dalili ya hana ka ruku'u ko saboda cinkoso, mutum zai san wannan ya taɓa sallah a haramin Makka, musamman a lokacin irin ran 6, 7 ga watan Zulhijja, ana dab da ayyamu tashrik, harami yana wani irin cika mara kan gado. An gane ku, akwai inda za ka yi ruku'u ma ka rasa. To a irin wannan ya za ka yi? Suka ce in har aka matse ka kasa yin ruku'u, a lokacin da aka tafi sujjada sai ka yi sauri ka yi ruku'un sai ka bi su. Idan kuma wani abu ne ya ebe ka, kana ta lissafin jagawa, nan ma baka yi ba, to ka yi ruku'un ainihin ka yi sauri misali ka same su a sujjada, ko da ka yi subhana rabbil a'la sau ɗaya ne misali. An gane ko? Wannan shine hukunci kuma sallanka ta insha Allahu. Sai mai tambaya ta biyu, Allahumma amin. Shi kuma ya ce ana cikin sallah ana zaman tahiya ta ƙarshe, aka yi tahiya, aka yi tahiya, shi ma na tahiya. Ƙarshe dai gama tahiyan shi da salati annabi kawai sai ya sallama. Ya ce wallahi shi sai da ya sallama ya ga liman bai sallama ba. Ha, ana cikin wani yanayi fa. Allah ka ta. Ya riga liman sallama, ya matsayin sallan shi yake tambaya. Ko mu aika tambayan Abuja ne ban sani ba. A kawo min shi palliative. To matsayin sallanka shine sallanka tana nan. An gane ko? A daga cikin manyan malamanmu na Malikiya, Ibn Abi Zaid al-Qayrawani a cikin Risala ya kawo wannan matsalan. Ya ce mamu idan ya sallama kafin sallaman limamin shi, sai ce to abin da zai yi a wannan lokacin zai ainihin dawo ne ya ci gaba da tahiya ko a salati annabi da yake ko addu'a, ya jira liman ya sallama da shi ma sake wata sallama. Ya ce amma sallan shi bata ɓaci ba, ainihin a sallan shi tana nan. An fahimci wannan abin da kyau? Sannan a Imamul Baji daga cikin ƙusoshin Malikiya a cikin sharhin Muwatta Malik shi ma kawo wannan matsalan. Ya ce idan mamu nan shi na ma rubuto, ya ce fa in sallama qabla Imam amidan batalat salatu. Ya ce fa in sallama qabla imamin amidan batalat salatuhu. Idan ya sallama kafin limamin shi da gangan, sallan shi ta ɓaci. Ya ce wa in sallama sahiyan, amma in ya sallama akan rafkanuwa, lam tabtul salatuhu, sallan shi bata ɓaci ba. An gane ko? Sannan ya ce rafkanuwan da ya kuma liman ya ɗauke mishi. Saboda haka dai shi ma sallan shi tana nan ba ta ɓaci ba insha Allah. Wannan su ne tambayoyi guda biyu da muke da su. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma amin. Matsalolin sallah suna da yawa. Akwai ɗaya daga cikin jiya jiya nake karantawa da daddare, wani daga cikin malaman ya rubuta littafi mausu'a da ya shafi sallah, mujalladi 18. Mujalladi shine volume kamar wannan haka, ɗaya, biyu, har guda 18, gaba ɗaya akan matsalan sallah ne a ramma 18. Ba abin da ya tattauna a cikin ba matsalan sallah ba. Guda 18 gaba ɗaya akan matsalan sallah. Kaga akwai aiki ai. An turo min da littafin jiya kuma na same shi insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yawwa, taƙaice za mu tashi kan aya ta 72 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Wa billahi tawfiq, wala hawla wala quwwata illa billah. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Jiya bayan tattaunawa ya gudana tsakanin Fir'auna da ainihin matsafan shi da ya gayyata don su taimaka mishi wajen ruguje da'awan Annabi Musa alaihi salam. Karshe bai yi nasara ba, su kuma suka yi imani bayan sun ga mu'ujiza albahira, suka tabbatar wannan al'amari ne daga Allah, ba iyawan Annabi Musa ba ne ba, lalle wannan manzanci ne, lalle wannan mu'ujiza ce ta annabawa. Dan dama akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da karama. Ita mu'ujiza aba ce da take faruwa ba da yin ka ba, afuwan, aba ce da take faruwa in aka kalubalance ka kuma ka ce ta faru. A yi challenging ɗinka matsayinka na ɗan adam, in ka isa kaza ya faru kuma ya faru, shine mu'jiza. To annabawa ke da wannan abu. An kalubalanci Annabi alaihi salatu wassalam, idan ka isa ka ce wannan watan da muke gani a sama ya faɗo ƙasa, kuma ya faɗo ya dare gida biyu. Kaga wannan tahaddi ne, challenge aka mishi. To wannan yana daga cikin mu'jizozi na annabawa. In ma ya faru ba su sani ba, in ma ya faru da sanin su, su ce kaza ya faru kuma ya faru. Kamar yadda Annabi ya kira bishiya ta taho. An gane ko? Annabi ya kira bishiya kuma ta kamo hanya ta taho wurin shi. Ke bishiya, taho nan, Annabi na kiranki. An gane ko? Akwai lokacin da kuma Annabi je shi zai ainihin a kama ruwa, suna kan hanyar tafiya, sai ya zama wuri ne inda yake fili, sai ga a ainihin can gefe ga wasu bishiyoyi guda biyu, sai ya kira su ya ce su taho su haɗu su ainihin bashi kariya don ya kama ruwa zai alwala. Kuma ya ce wacce ta taho, wacce ta taho, suka taho kuma suka zo suka haɗe. Annabi da ya gama kuma ya ce su koma, kuma suka koma. Shine mai baiti ya ce ja'al li da'awatihil ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami, alaihi salatu wassalam, in ji Al-Busiri. To saboda haka wannan ita ce mu'jiza. Da suka ga mu'jiza suka ce ka wannan daga Allah ne, suka sallama, suka ainihin mika wuya. Fir'auna ya ce to kun yi imani da shi kafin na baku izini? Babu neman izini, zan yi kaza, zan kashe ku. Suka ce duk sun yadda. Kalu, suka ce lan nu'thiraka, ba za mu zaɓe ka mu fifita ka ba, alama ja'ana min albayyinati, bisa ga abin da ya zo mana na hujjoji, hujjoji karara sun bayyana mana, wallazi fatarana, sannan ba za mu fifita ka akan wanda ya halicce mu ba. Mun tabbatar kai baka halitta, baka halitta, kawai dai dama dai muna maka rufa rufa ne. Ka san akwai irin wannan, an san ƙarya ake kuma a yi ta biya haka, a haɗa baki kenan ko. To suka ce wallazi fatarana faqad ma anta qadin. Abdullahi bin Abbas ya ce fasna ma anta sani, ka aikata duk abin da za ka aikata. Fasna ma shi ita, kai duk abin da ka ga dama, mu dai mun muka wuya. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, duk wani abin da zaka zartar na hukunci ba iyaka ana rayuwar duniya ne. In an koma ga Allah shikenan, abun kana mutuwa fa shikenan abun ya kare. Shine suka ce innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ke suka ce inna amanna bi rabbina, suka ƙara tabbatar mishi mu kan mun yi imani da Ubangijinmu. Ar-rabbu shine al-khaliq al-mudabbir, wanda ya halitta kuma da ke jujjuya halittan yadda ya ga dama, kuma shi yake ainihin allazi rabba jami'al khalq, wanda yake renon dukkan halittu gaba ɗaya. Allah shi ya halicce ka kuma shi yake renon ka har ka girma, tun daga yarinta har ka zama tsoho, ba wanda ya isa ya baka wannan abu. Shi ke ƙara ma tsayi, shi ke ƙara ma ƙiba, shi ke ƙara ma shekaru, shi ke mai da kai tsoho, shi ke kashe ka. An gane ko? To shine ar-rabbu. Suka ce mun yi imani bi rabbina, da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana zunubanmu. Sun tabbatar da sun yi rayuwa na shirka, yanzu suna neman gafaran ubangijinsu. Wa ma akrahtana alaihi min sihir, da abin da ka tilasta mana muka aikata na sihiri. Dama kai ka tilasta mana muka yi wannan sihirin ba dan muna so ba. Ibn Abi Hatim ya ruwaito a cikin tafsirin shi da sanadi zuwa ga Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, kale ci fi kaulihi, faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma akrahtana alaihi min sihir, da abin da ka takura mana ka tilasta mana muka aikata na sihiri. Kala Abdullahi bin Abbas ya ce akhadha fir'aunu 40 gulaman min bani Isra'il. Fir'auna ya sa an ɗauki yara guda 40 daga cikin yaran Yahudawan bani Isra'il. Kaga saboda tsaban sharri na Fir'auna, me yasa bai ɗauka daga cikin Misrawa ba? Sai ya ɗauka daga cikin bayi, dan ya san sihirin ba abu ba ne mai kyau. Kun gane ko?
Ya ɗauki yara guda 40 daga cikin yaran Banu Isra'il. Fa amara, ya yi umarni, an yu'allimu sihira, a koya musu ainihin tsafi. Wa ƙala, ya ce, allimuhum ta'aliman, ku koya musu ainihin ilimi, cikakken ilimi na tsafi, la ya'lamuhu ahadun fil ardi, ya zama duk duniya ba wanda ya kai su sanin tsafi, saboda za su min amfani, akwai rana da za ta zo. To da wannan ranar ta zo na muƙabala da Annabi Musa, sai ce gaba ɗaya kawo su. Wato manya-manyan kwamandojin shi na sihiri gaba ɗaya gayyato, kuma gaba ɗaya sun musulunta. A ga an samu matsala. Da ma guda 20 ya yabo, to sai sa a kawo 40 ɗin gaba ɗaya. Abdullahi bin Abbas ya ce Fir'auna ya wannan abun. Qala Ibn Abbasin fahum min alladhina amanu bi Musa. To waɗannan 40 ɗin kaf suna cikin waɗanda suka imani da Annabi Musa alaihi salam. Qalu, suka ce, inna amanna bi rabbina, lalle muka mun imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuran da muka aikata a bayan shirka, wa ma akrahatana alaihi min sihir, da kuma abin da ka tilasta mana muka aikata na sihiri. Wallahu khairun, Allah shine mafi alkhairi a gare mu ba kai ba. Mun zaɓi Allah, mun fifita Allah sama da kai. Wa abqa, kuma shi yake ba da lada, ladan da yake dawwama, ladan da yake wanzuwa, ladan da baya karewa. Ai adawama thawaban, shine mafi dawwamar da lada, wanda ya ba da lada a duniya, ya ba da lada kuma ranar gobe kiyama, ita ce aljanna. To bayan sun yi wannan magana, daga nan Fir'auna ya san ba yanda ya iya. To malamai sun tattauna, ƙarshe me ya faru? Suka sake yin wata magana, suka ce innahu man ya'ti rabbahu.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم، فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Ubangiji ce innahu, yanda al'amarin yake, man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo ubangijin shi yana mujrimi, yana mai sabo, duk wanda ya bari mutuwa ta zo mishi ya koma ga Allah yana mujriman, mai sabon Allah, mai keta alfarman Ubangiji, yi na yi, bari na bari, ya saba mishi. Inda aka ce yi ba zai yi ba, inda aka ce bari zai aikata, shine mujrimi wanda bai wa Allah da'a. To duk wanda ya bari har mutuwa ta same shi a haka, fa inna lahu jahannama, tabbas wannan yana da wutan jahannama, la ya mutu fiha, ba zai mutu a cikin wutan jahannaman ba, za a ci gaba ɗanɗana masa azaba. Allah ce innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Lalle waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala, suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙi wa Allah da'a, sawfa nuslihim naran, da sannu za mu shigar da su wuta. Allah ya ce kullama nadjat juluduhum, duk lokacin da fatansu ya ƙone ya zagwanye, baddalnahum juludan gairaha, sai mu canja musu wani fatan da ba wannan ba, lizuqul azaba, dan su ɗanɗani azaba da azabar lahira. Yanzu aka jefa ka a wuta, cikin 'yan mintuna ka mutu, amma can kuma la ya mutu fiha, ba mutuwa. Mutuwan ma Allah ya ce a kashe ta, ita mutuwan kanta ta mutu. An ce da 'yan wuta khuludun bila maut, zama na dindindin ba mutuwa. To da fata ya ƙone ya narke, sai a sake sabon fata. Allah ce li zuqul azaba, dan su ɗanɗani azaba. Inna Allah kana azizan, Allah shine mabuwayi gagar misali, wanda ya isa kuma shi yake yi, hakiman, mai hikima kuma mai hukunci, hukunci kuma na adalci. To sai Allah ce fa inna lahu jahannama la yamutu fiha, sannan wala Yahaya, babu rayuwa kuma rayuwa mai daɗi. Akwai rayuwa amma ba mai daɗi ba ne ba, shi yasa aka ce la yamutu fiha wala Yahaya. Haka Allah ya faɗa cikin ayin suratu Sabbi ko, la yamutu fiha wala Yahaya, ba mutuwa a cikin wuta, babu rayuwa, bi ma'ana babu rayuwa mai daɗi. Akwai rayuwa amma rayuwa ta azaba. To Allah sai ya ce wa man ya'tihi mu'minan, amma duk wanda ya zo wa Allah mu'minan, yana mai imani, yana mai miƙa wuya ga Allah, yana mai yi wa Allah da'a, yana yin abin da aka ce yayi gwargwadon iyawan shi, Yana barin abin da aka ce bari kuma gaba ɗaya. Shine wa man ya'tihi mu'minan, duk wanda mutuwa ta riske shi yana mai imani da Allah, qad amila salihati, kuma haƙiƙa a rayuwar shi na duniya yayi aiki nagari, yayi aiki mai kyau, aikin da ya ginu akan ikhlasi, aikin da ya ginu kuma akan sunna, akan karantarwa wanda ya zo da addinin alaihi salatu wassalam. To duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ga imani ga kuma aiki na gari, dama waɗannan da su ne mutum ke fita daga cikin hasara. Da Allah ce wal asr, ya rantse da zamani bisa ga zance mafi inganci. Al'asr malamai su masa fassara wajen guda takwas, waɗanda suka ce da sallar la'asar, waɗanda suka ce da bayan sallar la'asar, wasu suka ce da lokacin, wasu suka ce la'asar ɗin juma'a, maganganu dai da yawa. Amma da wal asr Allah na rantsuwa da zamani gaba ɗayan shi, tun daga sakan ɗaya har zuwa shekara biliyan, duk Allah na rantsuwa da su zamani gaba ɗaya. Innal insana lafi khusrin, tabbas mutum yana cikin hasara. In dai kai sunanka al-insanu, ɗan adam ne, kana cikin hasara. Yace illal ladina amanu wa amilus salihati, sai fa kaɗai masu imani, imani nagari da kuma aiki nagari. Amanu sun yi imani, wa amilus salihati kuma sun yi aiki nagari. Wannan abu biyu da su ake shiga aljanna, babu na uku. To sai ya ce qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. Lalle irin waɗannan mutanen suna da darajoji maɗaukaka, suna da darajoji maɗaukaka in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dama tashin kiyama tana ɗaga darajar wasu ta kaskantar da wasu. Shi na Allah ce idza waqatil waqi'a, idan kiyama ta tashi, ita ce alwaqi'a. Yace laysa liwaqatiha kadhiba, dangane da faruwanta kan babu ƙarya a ciki. Ko kuma laysa liwaqatiha kadhibatun ay nafsun kadhiba, ba wanda zai ce tashin kiyama ƙarya ne. Yace idza rujjatil ardu rajjan, idan aka girgiza ƙasa matukan girgizawa. Na khafidatun rafi'a, ita nake nema dama. Khafidatun, kiyama tana kaskantar da waɗansu, rafi'a tana ɗaukaka waɗansu. An gane ko? Allah da ya ba da labarin kiyaman sai ya ce to ga abin da take guda biyu: khafidatun, ta kaskantar da waɗansu, da kafurai da munafukai da mujrimai. Rafi'atun, ta kuma ɗaukaka masu imani, masu aiki na gari. Kaga mutum maɗaukaki ne a nan, su ne manya-manya, su ne masu iko, amma khafidatun ne ranar tashin kiyama, su ne makaskanta wulakantattu. Rafi'atun, kaga wani gashi wulakantacce a duniya, in ya zo taro ba ba za a bari ya shiga ba. Ina fata an gane. Amma rafi'atun yawmal kiyama, kiyama sai ta ɗaukaka shi. Shi na annabi yake cewa cikin hadisi ingantacce, ya ce rubba khasiyatun ariyatun madfu'un bil abawabi. Sau da dama za ka ga mutum ash'as akbara, gashi nan fici-fici da shi, madafu'un bil abawabi, in ya zo ƙofa za a kore shi, ce ba irin ku ake gayyata ba, baka da get pass. Da zai yi rantsuwa Allah sai ya barantar da shi saboda darajar shi a wajen Allah subhanahu wataala. To Allah sai ce da duk wanda mutuwa ta zo mishi yana mai imani yana kuma aiki nagari, fa ulaika lahum darajatul ula, waɗannan su ne masu darajoji maɗaukaka. Menene waɗannan darajojin? Sai Allah ya ce
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Allah sai ce jannatu adinin, aljannate ne adinin na zama na dindindin, shine adin. Jannatu adinin aljanna ce da za a zauna a cikinta dindindin har abadan abada. Tajri min tahti hal anharu, aljannan ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin benayenta. Sai ce khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Kun san khalidina fiha ɗin nan yawanci fassarar da ake mishi za su dawwama a ciki, haka ne ko? Amma khalidina fiha suna masu dawwama a ciki. Akwai bambanci tsakanin ismul fa'il da kuma fi'il. Idan an ce za su dawwama daban, masu dawwama kuma daban. Na ba ku misali kwanaki yayi, a ce wane yana kyauta ya sha bamban da wane mai kyauta ne. An gane ko? Mai kyauta ne sufan shi ne. Wane yana karatu, wane makaranci ne. Wanne fi wani? Makaranci. Idan abu ya zamo siffanka ne, to ya zamo kai gaba ɗaya ma shi ne kawai. Amma an ce kana kaza, wata ran ba za ka yi ba. An gane ko? To khalidina fiha ba wai za su dawo, a su masu dawwama ne a ciki, dawwaman siffansu ne ma kawai.
Dan a tabbatar da babu fita. Yasa annabi ce khuludun bila maut. Za a ce da su ku zauna a cikin har abadan abada. To da aka ce jannatu adin, aljanna ta dawwama shine adin. Sai aka ce tajri min tahtiha al anharu, koramu suna gudana ta karkashinta. Waɗanne koramu ne waɗannan? Koramu ne guda huɗu da Allah ba da labarin cikin suratul Ahqaf. Yace mathalul jannati allati wa'idal muttaqun. Sai ya ce mai fiha me? Anharun min ma'in, ɗaya kenan, gairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Allah ce aljannan da aka yi tattalinta ga almuttaquna, masu takawa, masu tsare dokokin Allah, to ga yanda anharun ta yake. Fiha, cikinta akwai anharun min labanin, min ma'in na farko, akwai ƙoramu na ruwa masu gudana, ruwa farin sal, baka taɓa ganin farin ruwa irin shi ba. Siffar ruwan ma ya zo a cikin hadisi. Sannan na biyu kuma anharu min labanin, akwai kogi na nono. Ka taɓa ganin kogin nono? Ba taɓa ba. Ko a Sokoto babu shi. An ce dai za a yi famfon fura, amma ba yi ba a wurin kamfen ko, amma ba musu shi ba. Sai ce na biyu kuma anharun min khamrin ladhatin lisharibin, akwai kogi na ainihin giya mai daɗi ga masu sha, ba irin giyan duniya ba. Na huɗu kuma anharu min asalin musaffa, akwai kogi na zuma, tataccen zuma, ba zuman da ake harhaɗawa ba. Ka san yanzu abin da ke da wahalar samun zuma, zai maka rantsuwa da Allah, amma wallahi ƙarya yake. Akwai mis ya ma zaƙin baki, ai wannan zumar kaza kaza, kuma wallahi ƙarya yake. Daga Kamaru aka kawo ta, yana daga nan kwami take ma, amma ya rantsa da Allah daga Kamaru ta zo ta. Wata rana ana zaune a wani gari ne, ba zan faɗi sunan garin ba, akwai shugaban ƙungiya na garin, an gane ko? Sai wani mai tallan zuma ya zo a bakin masallaci ne, kama a ce a masallacinmu nan na Bolari. Ana zaune ana hira, sai ga mai zuma ya zo. Ko sai wani ya kira shi, ke tsakaninka da Allah wannan zuma mai ke ce? Ai wannan zuman billahi allazi la ilaha illa huwa babu mis a cikinta, zuma ce asali kaza kaza kaza. Sai shi shugaban ƙungiya ya ce kai wallahi shi bai yadda ba, wannan zuman da ganinta akwai mis a ciki. Mutumin sai ran shi ya ɓaci, sai ya ɗau ran shi kawai sai ya tafi. Sai mutanen shugaba baka kyauta ba wallahi, ai ba a haka ai. Mutum yana rantsuwa ya ce wallahi zuman nan ba mai kyau bace. Sai wani ya bi shi akan ya bashi haƙuri ya dawo. Ya je da gudu ya kira shi, wane kai haƙuri? Ya ce kai wallahi shugaba ya san zuma. An gano shi. Ya ce shugaba ya san zuma. To duk rantsuwan da ya kaga na ƙarya ne kenan, ya rantse da Allah zuman nan babu mis. To aljanna babu irin wannan zuma, balle ma shugaba ya gane. Allah ce zuma ce asalin musaffa, tataccen zuman da babu mis a ciki. To shine ma'ana anhar da ke gudana cikin aljanna. Wato siffar aljanna hankali ba zai taɓa ɗauka ba sai imani kawai. Annabi ya ce a cikinta akwai mala ainun ra'at, ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa ji ba. Ƙarshe annabi ya ce kawai zuciyar ɗan adam bai taɓa ma tunanin abun ba, dan zuciya takan tuna abun da ta taɓa gani ne ko abun da ta taɓa ji. To duk abun da baka ji ba baka gani ba, ba za ka iya tuna shi ba. Sannan duk wani gini da zaka gani mai kyau mutum ne gina shi. Can kuma mala'iku ke ginin da umarnin Allah, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Ina fata an gane. To shine wannan anhar da ake magana na cikin aljanna, kuma aka ce khalidina fiha, za su dawama a cikin ta ko suna masu dawama a cikin ta. Wa zalika jaza'u man tazakka. Wannan shine sakamakon man tazakka, wanda ya tsarkake. Ya tsarkake me? Ya tsarkake zuciyar shi daga kafirci da shirka da munafunci da sabon Allah da hassada da girman kai da kaza duka. Sai ka tsarkake imaninka, ka tsarkake zuciyanka, ka tsarkake aikinka kuma daga riya, ka tsarkake aikinka daga bid'a. Sai ka yi sunna, ka yi tauhidi, ka yi kaza, shine manta zakka. Duk inda Allah ke rantsuwa a Qur'ani kaf, babu inda Allah ya rantsuwa da yawa kama akan wa zalika jaza'u man tazakka. Duk inda Allah ke rantsuwa, ga rantsuwa ɗaya, biyu, wani ya kai biyar, wani huɗu, Amma sai da Allah ya rantsuwa sau 11 kafin ya ba da labarin nan. Wa zai gaya min wani sura ne? Allah ya rantse sau 11 a wuri ɗaya kafin ya ba da labarin man tazakka. Arama. Malam Bakar, kai ma ka sun koyar da kai. Allah ce wa shamsi wa duhaha, ku ƙirga, wa shamsi ɗaya kenan, wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha. Sau 11. Ya ce fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha. Sau 11 Allah ya rantsi. Duk waɗannan rantsuwa ne. Ya ce fa'alhamaha, ita ran ɗan adam Allah ya mata ilhaman fujuraha, sabon Allahnta, wa taqwaha, da kuma taqawanta, ta zaɓi wanda ta ga dama. Shi da inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdayn. To sai Allah ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa ya rabauta wanda ya tsarkake zuciyar shi, wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbuɗe ta a cikin sabon Allah ya taɓe, ya banu, ya lalace, ya halaka. Shine wa zalika jaza'u man tazakka. Wannan sakamako ne da duk wanda ya kyautata aikin shi ya kuma tsarkake zuciyar shi daga sabon Allah, daga shirka da duk abin da Allah baya so. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad da Jami'u Tirmizi na Imamu Tirmizi, Allah ƙara masa rahama, daga babban sahabi Ubada dan Samit, Allah ƙara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce aljannatu mi'atu darajat, aljanna darajoji ne har guda 100, matakai matakai ne guda 100. Sai yake cewa daraja ne guda 100, ya ce kullu darajatin ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ardi, abin da ke tsakanin kowace daraja da yar uwarta kama abin da ke tsakanin sama da ƙasa, na nisa kenan. Nisan kuma tafiyan shekara 500 ne da abin da yake mafi sauri. Ina fata ba tafiyan kafa ake nufi ba. Sai annabi ya ce to kowace aljanna darajar da ke tsakaninta da yar uwarta tafiyan shekara 500. To sai kai wannan har sau 100, kaga shekara 50,000 kenan. Aljanna da ita ce ta ƙarshe. To annabi sai ya ce wal firdaus a'laha daraja, firdaus ita ce mafi daraja gaba ɗaya, ta ƙololuwa, ita ce a ƙarshe. Ya ce wa minha takhrujul anharul arba'atu, wannan koguna guda hudun da muka lissafa, da na ruwa, da na nono, da na giya, da na zuma, daga firdausu suke gangarowa. Kowa daga ne yake dan samu, amma tushen su gaba ɗaya na can. To sai annabi ya ce a cikin wannan hadisin sai ya ce wal arshu fawqaha, al'arshin Ubangiji kuma yana saman wannan gaba ɗaya, yana saman firdausi. Sai ce to fa idza sa'altumullaha, idan za ku tambayi Allah aljanna, fas'aluhu firdausa, ku roki Allah firdausi. Kar ka roƙi ta farko. Wajen neman aljanna buri ake yi, an gane ko? A duniya ne kai abin da ya kamata. Kar ka ce Allah ban kuɗi irin na Elon Musk, ina fata an gane. Amma wajen neman aljanna ka ce Allah ka bani firdausi al'a'la, maɗaukakiya. Annabi ne ba da wannan sunna. Idan ka roƙi firdausi ko a ta farko aka ajiye ka, ka sha. Ina fata an gane. Amma kar ka ce Allah ka bani ta farko farko, akwai matsala, sai a kai ka arafi, wa bainahuma hijabu, kaga an samu matsala. To annabi ce ne za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi aljanna mafi girma gaba ɗaya ta can sama. Wani hadisi daban ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi yake ba da labarin aljanna, ya ce inna ahla illiyin, ya ce lalle waɗanda suke cikin aljannan illiyin, da Allah ce innal abrara da fi illiyin, to ita ma aljanna ce. Sai annabi ya ce to waɗanda suke cikin illiyin, ya ce man fawqahum, ya ce lairauna man fawqahum kama tarawna al-kawkab al-ghabir fi ufuqis sama. Ya ce za su hango wanda suke sama can can kamar yadda kuke hango tauraron da ke nesa da ku gaba ɗaya a sama, haka za ka hango ce can fa aljanna ce, mutane ne a ciki, kai kana nan misali. To sai annabi ya ce da ya faɗi wannan maganan, Sai ce la tafadul ma bainahum, saboda bambancin falalan da ke tsakaninsu. Za ka hango aljannan waɗansu yanda ake hango wata a can sama, ka ce wancan wata ne, a ce ai aljannan waɗansu mutane ne ko su waye oho. Kalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, tilka manazilul anbiya'i, amma dai wancan kan ai masaukin annabawa kenan. Dan a ce muna aljanna ko muna hango ta aljannan kamar tauraro a sama, to aljannan annabawa ne. Kuna ji da kyau? Kala, sai annabi ce bala, ba aljanna annabawa bace ba, wuce nan. Sai ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantse da wanda rena ke hannun shi, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina, waɗansu mazaje ne kawai sun yi imani da Allah sun gaskata manzanni, ba sa cikin annabawa, kawai ƙarfin imaninsu ne da gaskata manzannin su ya kai su wannan aljanna. Kowa ya nema, ya ce amma ba aljanna annaba, annaba suna gabansu, ba za ma ku iya hango na annabawan da ido ba, sai an ɗauke ku an kai ku. Ya zo cikin sunan na Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da Ibn Majah, su ukun nan sun ruwaito, annabi ce wa inna Ababakarin wa Umara minhum, ya ce Abubakar da Umar suna cikin waɗanda suke wancan aljanna. Allah ƙara musu yadda. To kaga kai makiyin Abubakar da Umar ya za ka yi? Annabi ya ce wa inna Ababakarin wa Umar minhum, Abubakar da Umar suna cikin wancan aljanna da kuke hanguwa kaman wata a can sararin samaniya. Allah samu a cikin wannan aljanna. Wannan yana ƙara nuna maka matsayin sahabbai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da matsayin masu imani waɗanda suka mutu akan gaskiya, waɗanda suka mutu ba akan shirka ba, waɗanda suka yi tauhidi, tauhidi na tsakani da Allah. Allah ka ƙara mana imani. Sai Allah ya ce me?
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Bayan an gama wannan muƙabala tsakanin Annabi Musa da ainihin Fir'aun da Annabi Harun da yake taimaka Annabi Musa da shawarwari, sannan masu sihiri gaba ɗaya sun musulunta. Abin da ya faru ya faru. An zo an ci gaba da gwagwarmaya a Misira har aka kai lokacin da Fir'aun ya ce to tunda abin ya kai ga haka, a kamo Annabi Musa, a kamo Annabi Harun da dukkanin mabiyansu gaba ɗaya kaf a kashe su. Fir'aun ya sa aka yanka mishi ainihin dabba, wata ruwaya an ce akuya. Da aka yanka akuya sa a gasa mishi hanta, aka gasa hanta aka kawo ya zauna yana ci. Ya ce kafin ya gama cinye hantan nan da yake gaban shi, yana so a kawo masa sojoji 70,000. A take ya ba da umarni, bala an yi mulki alaji. Ya ce a kawo masa sojoji 70,000. A take aka ba da sanarwa, aka yi faretin sojoji 70,000. Ya ce ku je ku kamo Annabi Musa, ku kamo Annabi Haruna, ku kamo Yusha'u wanda yake wazirin Annabi Musa, yadda ka san Abubakar a Siddiqu shi haka suke da Annabi Musa. Ya ce da duk wanda ya imani da shi a ji a arrestin ɗinsu kaf. Ya ba da wannan umarnin a yau yau ɗin nan. Allah sai Annabi Musa wahayi, ya ce wa laqad awhayna ila Musa, hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, ka fita da bayina masu imani cikin dare. Ga umarnin da Fir'auna ya ba da, kar ku fita da rana dan za a iya ganin ku, ku fita cikin dare maza ku bar gari. Fir'auna ya ce wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadiruna, ya ce sun fusata mu, ranmu ya ɓaci, duk aje a kamo su. Wa inna la jami'un hadiruna. A ƙarshe abin da ya faru ya faru, Annabi Musa ya ba da sanarwar duk mai imani ana son ganin shi, za a bar gari. Aka kama hanya aka fita, aka ce ai sun riga sun gudu. Kamar da ya faru da Abubakar Siddiqu da Annabi alaihi salatu wassalam da Makka. Abubakar yana zaune da rana, sai ga Annabi ya shigo gidan shi. Abubakar na gani Annabi tsakar rana, Ya ce Allah ya umarni a tafi kenan. Saboda kullum suna magana a bar Makka, a bar Makka, annabi ya ce har yanzu ba bani izini ba. Ya ce annabawa ba su abu da izinin Ubangiji. Nabiyyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu. Annabi in ba da wahayi ba, ba abin da yake sarrafawa. Amma da ya gan shi tsakar rana a gidan shi, ya ce an samu izini kenan. Annabi ya ce an samu. Haka ya zauna a gidan suka yi hira, ba a sai na gidan Abubakar ba har zuwa dare, dan fitan dare suka yi. Ya ce Sayyidina Aliyu, zo ka kwanta a wurin kwanciya na. Idan suka kalle ko su ga ina kwance a gida, za su gane cewa za su ɗauka ina nan. Aliyu ya kwanta a kan shimfiɗan Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi suka sulale suka fita. Kuma fitan ma mai wahala, kama a ce za ku yi Biyu sai su yi hanyar Bauchi. Fitan da aka yi kenan fa. Dan Annabi za su yi Madina, suka yi hanyar Jidda. Dole a ɓadda kafa, gashi cikin dare, ga a canja hanya, zagaye aka yi saboda kar a kama su. Amma duk da haka aka samu wani maye. Laraba suna da wani basira, in mutum ya san ka, ya san kafanka, duk inda ka taka zai gane. Aka biya shi kuɗi, muna so ka gano mana kafan Annabi da Abubakar a Siddiqu, ina suka yi? Kuma sai da ya gano. Da ya biye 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 har kogon da suka ɓuya suna cike, ce ga inda daga nan sai dai sama aka yi da su. Ya ce ba su ƙara gaba ba, suna nan wurin. Aka ce to kai mahaukaci, kafa ya ƙare. Wani zara takobi kawai ya sare shi, kana bata mana lokaci. Ya ce sai dai fa in sama aka yi da su. Ya ce amma daga nan kafan ta ƙare, amma suna cikin kogi. An gane ko? Ai shine ke cewa hum yaquluna ma fil gari min arimi fasidqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Yace wiqayatul lahi khairun an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utami. Yace tsaro ne kawai na Allah da ya ba su. To haka Annabi Musa suka fita cikin dare, suka fita kuma suka samu matsala. Kun san matsalar da aka samu? Aka sa gane hanya. Tun daga cikin Misira suka samu matsala. Ina za a yi? Aka rasa ina ne hanyar Kwadan, ina ne hanyar Bajoga, ina ne hanyar Kumo, ina ne hanyar Lawanci, gaba ɗaya aka kasa ganewa. Aka yi charko charko a bakin cross misali. Ina misali nake baku, an samu rudewa. Wai ina ne ke zuwa Kwadan? Wani ya ce ai nan ne arewa za a yi, wani ya ce nan, aka rikici. Sai wani dattijo ya ce ai ba za mu gane hanya ba, saboda Annabi Yusuf ya bar wasiya, duk ran da za a bar Misira ɗau gawan shi a fita da shi. Matukar ba a ɗauko Annabi Yusuf ba, to ba inda za mu je. Wata sabuwar matsala kuma. Annabi Musa bai san inda kabarin Annabi Yusuf yake ba alaihi salatu wassalam. Aka yi cikiya, aka yi cikiya, aka rasa wanda ya san kabarin. Sai wata tsohuwa guda ɗaya ta ce na sani amma ba zan gaya muku ba. Ta ce wallahi ta san inda aka binne Annabi Yusuf. To su annaba, wani zai ce to Annabi Yusuf ya mutu shekara 100 kaza, ya za a lokacin da Annabi ya gaya sahabbai cewa duk wanda ya min salati ana gaya min a cikin kabarina. He sahabbai suka ce ya za a gaya maka bayan kana cikin ƙasa ka rududdige bayan shekaru dubbai? Annabi ya ce inna Allaha harrama alal ardi ajsadal anbiya'i. Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Duk annabin da ya rasu, Annabi Adam da za a tono shi a yau za a same shi kamar yau aka binne shi. Ba shi ne farkon annabi ba, farkon manzo annabi ainihin Nuhu, shi ma la za a tono shi a yau za a samu kamar yau aka binne shi. Allah ya haramta ƙasa ta taɓa naman annabi, ba abin da zai same su, suna nan fresh kamar suna cikin AC. Kai hatta bayan Allah na gari fa wannan ya faru da su. Jabir dan Abdullahi, baban shi Abdullahi, an tona kabarin shi ana gyaran makabartan a Uhud bayan shekaru 83. Imamu Malik ya ce an ga kafan shi yanda ka san yanzu yanzu aka binne shi. Wani ya gane ce wannan kafan Abdullahi ne baban Jabir, na san shi. Ina fata an gane. Yau ce hatta jinin da ke jikin likafanin shi ma bai bushe ba, shekara 80 da wani abu. Sayyidina Umar dan Khattab shi ma ya faru da shi, an ga gawan shi yanda ka san yau aka binne shi kafin a kulle wurin a hana shiga lokacin sahabbai. To a taƙaice wannan yana nuna maka cewa annabawa na daban ne, kuma ana samun waɗansu bayin Allah na gari. To wannan tsohuwar da ta ce ta sani, ta ce amma ba za ta faɗa ba. Aka yi magiyan duniya ta yi mirsisi, ko musulma ce, ta ce a kawo Annabi Musa, shi zan yi magana da shi, ba wanda zan yi magana da shi. Annabi Musa ya zo, ran ke daɗe, Ba matsayin da ba zai bata ba ko? Ta ce na sani zan gaya maka amma da sharaɗi guda ɗaya, sai ka roƙi Allah ran tashin kiyama a aljanna ga gidana ga gidanka. Ya zama anguwa ɗaya. Ta ce anguwa ɗaya za mu zauna. Kar Annabi Musa na jiyare ina liji, ta ce ba za ta yi. Annabi Musa roƙi Allah, aka ce an mata izini, an bata. Shikenan ta ce yana wuri kaza, a je wuri kaza, wuri kaza. Aka tono Annabi Yusuf aka tafi da shi. Ana ɗauko shi a gane hanya, ashe nan ne hanyar kwadannin misali kenan, kowa sai gane hanya. To shine Allah ke cewa na musu wahayi an asri bi ibadi, ya fita da bayina cikin dare. In an ce sara shine tafiya cikin dare. Kisa Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko da bai ce lailan ba an san allailu na abin ya faru. Kisa ya ce sara haythu la insi yadri bi jismihi, in ji Albusiri ya ce sara ka ya tafiya cikin dare, haisu ka kai har wurin da la insiya babu wani mutum ya siri bi jasadihi ya taba zuwa da gangan jikin shi, yana wasa manzan Allah alaihi salatu wassalam. To shine asra, tafiya cikin dare, ka fita da bayina cikin dare, fa darib lahum tariqan. Ana tafiya kuma sai ga ruwa. Malamai sun ce ruwan Bahar Maliya ne bisa kasance mafi ƙarfin dalili, ruwan Maliya, saboda tsakanin Sudan da Saudi Arabia ruwan Maliya ne shiga tsakaninsu. Hakanan tsakanin Sham da kuma Misira wannan ruwan shi shiga tsakaninsu, saboda shi kogin Nil ya ratsa cikin garin Misira ne, amma ba ya raba Misira da wata ƙasa ba ne ba. Shi ne kogi mafi tsayi a duniya gaba ɗaya, kogin Nil. Babu wani kogin da bihi tsayi, ya ratsa ƙasashe 11, ƙasashe 11, tun daga Uganda ka haɗa da Rwanda da Burundi da Kenya da Ethiopia da Eritrea da Sudan da South Sudan da Misira da Eritrea. Saura guda ɗaya, wa zai kawo ta? Tuna ba ku a samin ga guda 10. To wannan kogin da aka zo aka tsaya cak, babu hanya. Ga kuma Fir'auna ya biyo su da tawagar shi, sojoji sama da 70,000 da makamai da kayan yaƙi, za su musu kamun kazan kuku ne, ɗauki ɗaiɗaya za su musu, duk mutum 10 ma mutum ɗaya mishi kaɗan. Mutane suka ce inna la mudrakuna, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakun. Suka ce mun bani mun lalace, ga Fir'auna ya kama mu. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na tare da ni zai kawo min mafita. Kaga Annabi Musa ya ce inna ma'iya rabbi, Ubangiji na na tare da ni. Amma shi manzan Allah shi ba haka ba, ya ce inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, da ni da ku gaba ɗaya. Yasa har tashin duniya wannan ma'iyya din tana cikin al'ummar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu insha Allah. Sai ya ce fadarib lahum tariqan fil bahri, ka ɗau wannan sandan naka wacce aka yi muƙabala da ita, ka daki wannan ruwan da ita kawai. Ya ce yabasan, zai bushe. Bushewa fa inda ka san bushewa, ruwan idan ya dare gida biyu ya buɗa musu hanya kuma sai ya bushe, yadda ka san an shekara 100 ba a yi ruwa a wurin ba, babu laka, babu caɓi, babu alamun ruwa, yabasan kuma sai dare ya zama kamar dutse, sai tashi sama. Ka san in ka daki ruwa yana tashi. To da ya ɗauki sandan yadda ki ruwan, ba fa ruwan girman kaman gabana ba ne ba, ruwa ne iya kallonka, ka san kawai ikon Allah ne. Ya daga sanda kawai ya daka, sai ga iya kallon shi ruwan ya dare, kuma ruwan sai tashi sama, sai ya zama kamar tsakanin dutse da dutse ne hanya. Kuma Allah ce yabasan, hanya busasshiya, la ta khafu darakan, kar ka ji tsoron Fir'auna wa zai iya kama ku, wala takhsha, kar ka ji tsoron wai ruwan kuma zai haɗe ku, kawai ka nitsu ku shiga. Da suka shi suka kama hanya, sun je tsakiya ga Fir'auna ya iso bakin ruwa. Ya za a yi? Fir'auna ya tsaya da jama'an shi. Allah to ya ana tambayan Allah, ya ce ba ni da nake da ruwan mu shiga kawai. Sai Allah ce fa'atba'ahum fir'aunu bi junudihi, Fir'auna sai ya bi su da rundunan shi da makamai da dawakai da kayan yaƙi. Allah ce lokacin da Annabi Musa suka tsallaka gaba ɗaya sun kai ƙarshe, Fir'auna kuma suna tsakiya. Allah ce fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum, abin da ya lulluɓe su na ruwa kawai sai ya lulluɓe su. Allah ce ruwan kawai ya haɗe.
Shine Allah ce wa azlafna thammal akharina, muka matso da su, duk wanda yake can nesa ma muka matso da shi, sai da aka zo tsakiya. Allah ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin, gaba ɗaya muka halakar da su a cikin ruwa. To shine Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu, fir'auna kan ya batar da mutanen shi, ya tabar da su, wa ma hada, shi bai shirye ba kuma bai shiryar ba. Saboda Allah ce ya qudumu qaumahu yawmal qiyama fa awradahum an-nar bi'sal wirdul mawrud. Zai ja mutanen shi zuwa ga wutar jahannama ranar gobe kiyama. Yanda yake gaban nan suna bin shi za a kamo Annabi Musa, haka zai shiga gaba ana bin shi za a je jahannama. Allah sai ce bi'sal wirdul mawrud, tir da magangara in ta zamo ita ce wutar jahannama. Shine wa ma hada, bi ma'ana bai shirya da su ba, bai taimake su ba, bai dora musu ainihin ko bai dora su akan hanya wacce za ta bulle ba. Malam Usman Naji ya ce lokaci yayi, saura minti 3 aran makaranta ayoyin nan.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Bayan an tsallaka ruwa Fir'auna ya halaka, to za a shiga sabon wata rayuwa kuma. Ka san lokacin da annabi ya bar Makka alaihi salatu wassalam, ana ganin an huta, sai aka shiga cikin munafukai kuma. A Makka Qurayshawa ne tsantsan kafirai suka damu annabi, a Madina ko munafukai. To Annabi Musa an halaka Fir'auna, an ɗauka shi kenan ruwa ta sha, zai fara samun matsala kuma da Yahudawa. Ina fata an gane, sabon ofisar kuma za a shiga yanzu. Allah sai ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, ‘ya'yan annabi Yaqub. Saboda na sha faɗa wurin tafsirinmu na ran Laraba, Isra'il nan ana nufin Abdu, ila kuma Allahu. Abdullahi shine ma'anan Isra'il. An gane ko? Ko ma'anan shi dai annabi Yaqub. Allah ya kira shi da ainihin Isra'il a cikin suratu Ali Imran. Yace kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Ana nufi annabi Yaqubu kenan. To duk wani ba Yahude jinin annabi Yaqubu ne. Shi yasa ake ce musu banu Isra'il, ai zuriyan annabi Isra'il. To sai Allah ya kira su da ya ku yayan Isra'ilu, kad anjaynakum min aduwwikum, haƙiƙa na tsiratar da ku daga maƙiyinku. Fir'auna was their common enemy, shine aduwul mushtarak na Yahudawa a lokaci. Menene common enemy? Shine maƙiyin kowa da kowa, maƙiyina maƙiyinka, shine common enemy kenan, al'aduwul mushtarak. To sai ya ce kad anjaynakum min aduwwikum, haƙiƙa na tsiratar da ku daga maƙiyinku, wa wa'adnakum, sannan kuma na muku alƙawari. Kalman wa'ada mufa'ala ne na Allah ya yi alƙawari, su ma sun yi. Sai aka ce ai sai dai akwai ƙira'ar wa wa'adnakum, na muku alƙawari. Wasu malamai suka ce eh, alƙawarin shine Allah ya yi alƙawarin zai ba Annabi Musa at-Taura, shi kuma ya alƙawarin zai wa Allah da'a. To wa wa'adnakum, na muku alƙawari, janiba turil aimani, a gefen dutsen nan na Turu Sini da ke gefen hannun daman Annabi Musa. Wa nazzalna alaikumul manna, na saukar muku da darba. Darba wani abu ne mai kaman yadda ka san zuma farar saƙa, yana sauka daga sama da raba ke sauka. To haka za a tashi da safe ko ina gashi nan a yi ba a ta sha. Sai ce wasalwa, da kuma 'ya'yan shila, 'ya'yan tattabara, a soye, a gashe da farfesu, duk gashi nan su yi ba su ci. Sannan ga ruwa kuma su sha da ya fashe daga cikin dutse. Sannan kuma ya ce wa zallanna alaikumul gamama, ga girgije kuma yana muku inuwa. Idan suna tafiya cikin sahara kawai sai Allah turo girgije saboda zafin rana. Duk wannan ni'ima Allah ya musu banu Isra'il, amma suka saba wa Allah. Kisa za ka yi mamakin mutu Allah ya mishi ni'ima, madadin ya gode wa Allah sai koma yana saba Allah da wannan ni'ima. Allah baka dukiya, ko Allah baka mulki, Allah baka ɗaukaka, madadin ka gode wa Allah ka yi da'a da wannan sai ka koma kuma kana saɓon Allah. Kallon da ake nema a mai da Saudi Arabia wurin wasa, wurin ibada, wuri mai alfarma. A ce garin Madina, garin manzan Allah alaihi salatu wassalam, wanda Alfazazi a cikin Ishiriniya ke cewa laqad faza man labba wa tafa wa zarahu wa marraga fi zaka turabi izarahu. Haƙiƙa ya rabauta duk wanda ya ce labbaika Allahumma labbaika, yayi dawafi, ya ziyarci Madina.
Wa marraga fi zaka turabi idarahu, wanda Albusiri cikin Alburda ke cewa la tiba ya adilu turban damma a'zamahu tuba limuntashiqin minhu wa multathimi. Babu wata ƙasa a duniya da kai darajar ƙasan da ta tattara ƙasusuwan manzon Allah alaihi salatu wassalam, inda aka binne annabi. Madina ko ihu ba a so kai, ana so kai tafiya da ladabi dan annabi na kwance a wurin. Ba a so kai ihu, annabi na kwance a gun. Sahabbai fa ba sa iya kallon annabi haka kallo kirikiri saboda girman shi da suke gani. Ka shamsi tadhharu lil aynaini min bu'din saghiratan wa takillu tarfa min amami, inji mai baiti. Amma a ce wai 'yan siyasa mu su je a matsayinka na national chairman na party, wai kana karɓan dukan fees a Madina kusa da masallacin Annabi. Wannan wani irin lalacewa ne haka? Kuma jam'iyyar da jam'iyyar musulunci ne, ji wasu malamai, gwamnati ma gwamnatin musulunci ne. Amma ku je Madina wai a ɗauki hoton ka kuna karɓan dukan fees, kuma ana ce ma khadimul Islami. To su ji tsoron Allah su daina wannan abun. Wallahi Madina ba wurin wasa ba ne ba. Kuma su ɗin ne fa suka je irin waɗannan 'yan jam'iyyar musuluncin a ɗakin Ka'aba suna ɗaga hoton Tinubu, cikin ɗakin Ka'aba suna ɗaga hoton shugaban ƙasa. Duka malamai sun yi shiru saboda jam'iyyar musulunci ne. Wani irin munafunci ne wannan abu? Munafunci. Wallahi Allah zai tambayi malaman da ke tare da su, malaman da ke kare su, malaman da ke musu addu'a, malaman da ake ba su kujerar hajji da umra, shi yasa ba sa iya magana. To duk Allah zai tambayi gaba ɗaya. Ya kamata malaman da ke tare da su daga cikin malamin kowace ƙungiya, Izalan Jos ne ko Izalan Kaduna ko 'yan Salafiya ko 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, duk waɗanda suke cikin jam'iyyar musuluncin nan, wallahi su gaya musu gaskiya. Annabi ya fi ku, ya fi iyayenku da kakanninku. Gashin annabi guda ɗaya ya fi duniya da abin da ke ciki. To a je Madina ana karɓan dukan fis dan Allah, ana sa wani an cire jar hula za a sa wata. Ku bari ya kun dawo Kano ku yi wannan abu da Abuja. Amma Madina a girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulun ne azizun ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.